الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في أرضه، أرواحنا له فداء. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So kamar yadda bayanai suka gabata, an kira ni, an umarce ni in yi ta'aliki. So kuma adatan, kamar yadda shi mai bayani ya faɗa, sai an yi jawabi sannan sai a ce a yi ta'aliki akan jawaban da aka yi. So kuma yanzu ba a yi jawabi ba, sai kuma aka ce a yi ta'aliki. To kaga abin yana da kamar wahala. So illa iyaka dai, ni zan ɗan yi bayani akan abin da ya shafi su waɗannan gwaraza namu, shahidanmu, Shahid Jafar Ali da kuma Shahid Ali Hassan. So waɗanda suka yi shahada kuma dukansu 'yan sub-unit ɗin Sayyid Ali Khamenei ne. Muna da wasu shahidan da yawa, to amma abin da ya sa aka taƙaice ga waɗannan guda biyun, saboda a daidai lokacin da ake wannan watanni na Muharram da Safar, su a daidai wannan lokacin ne suka yi shahada. Don a farkon program ɗin an so a shirya ne na Shahid Jafar Ali shi kaɗai. So kuma an so a yi shi ne tun a watan Ashura, tun da shi a watan Ashura ne ya yi shahada. So sai kuma wani dalili ya sa program ɗin har watan ya fita ba a yi na Shahid Jafar ba. So sai aka yi tunanin, to tunda akwai Shahid Ali shi kuma a watan Safar, to a haɗa a yi program ɗin guda biyu, a jefi abubuwa biyu da dutse ɗaya. An gane ai. So wannan shine makasudin yasa shi aka yi wannan program na mutum biyu waɗanda suke da mabambantan lokuta da ranaku a wurin shahada. So kamar yadda muka sani, yawancinmu nan da muke zaune a nan wurin mun yi rayuwa da waɗannan bayin Allah waɗanda ake ambato yanzu da girmamawa da shaida akan cewa wasu gwaraza ne da Allah Subhanahu wata'ala ya dubi aikinsu da cancantarsu kuma ya rabautar da su. So ko ba komai da komai, dukkaninmu nan shaida ne akan waɗannan bayin Allah. In ka ɗauko Shahid Jafar, in aka ce kai magana akan Shahid Jafar, to sai ka rasa ma ta ina za ka fara. Za ka fara ta haƙuri ne ko ta kawaici ko ta sadaukarwa? An gane ai. Shahid Jafar, duk wanda ya san Shahid Jafar, ka san shi ne a wurin aiki, ba a wajen surutu ba ko kuma wajen hayaniya ko wani abu makamancin wannan. Duk inda ka ga Shahid Jafar, ko dai yana sallah ko yana zikiri ko yana neman halas ɗinsa ko kuma yana fagen aiki. An gane, dukkaninmu shaidu ne akan haka. So kuma gwargwadon hali, za mu iya cewa shi ya cika alkawarinsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Akwai waɗanda suka cika alkawarinsu, akwai kuma waɗanda suke saurare. So Shahid Jafar Ali ya yi shahada ne ranar 10 ga Muharram, bayan an zo an yi abin da aka yi, aka kwana a nan, aka fita muzahara. Bayan an rufe muzahara, da yake mutum ne mai sacrifice, har aka rufe muzahara shi yana can bakin aiki. Kuma har abin da ya faru ya faru, ya same shi ne a kan fagen aiki. An gane ai. So kamar yadda muka sani, Shahid Jafar ya fi shahara da batun abin da ya shafi aikin traffic, ma'ana control na hanya, masu control ɗin hanya yayin da ake wani program na muzahara ko kuma dai wani abu makamancin wannan. So kuma gwargwadon hali a nan ne aka fi saninsa, amma kowane ɓangare ka ɗauko za ka ce Shahid Jafar jarumi ne a wannan ɓangaren. An gane ai. In ka ɗauko batun abin da ya shafi aikace-aikace da muke yi.
Sauran aikace-aikace da muke, babu wani aiki da ake yi wanda ba tare da shi ake yi ba. Duk da cewa shi ɗan traffic ne, amma bai ɗauka kawai aikin traffic ne kawai aikinsa ba. Saboda haka duk wani abu da za a yi zai shiga a yi da shi. Ba na mantawa kuma na kasa manta. Alagawa ta malam, alagawa ta malam, bismillah. So na kasa manta wani abu da wata kususiya ta Shahid Jafar, wanda yake za a ga cewa shi Shahid Jafar, gaskiyar magana, bai ɗauki duniya gari ba. Dama shi kacokam ɗinsa bai ɗauki duniya gari ba. Saboda haka shi menene a gabansa shine menene zai yi ya samu kusanci ga Allah subhanahu wataala, komai ƙanƙantar wannan abun. Ba na manta ko wani lokaci da muka yi wani aikin gayya wani har yanzu na kasa manta wannan abun. Aikin gayya muka yi na sharar kwata a nan wurin. Akwai wannan slab ɗin da ya bi ta ƙarƙashin banɗakunan nan ya ɓullo ta can wajen. Ana ta aiki, ana ta aiki, ana ta sharar kwata. Amma Shahid Jafar tun da ya zo farkon banɗakin nan ya shiga, shi kaɗai ya kwashe kwatar da ke ƙarƙashin banɗakunan nan, ba shi ya fito ba sai ta can ɓangaren, babu wanda ya karɓe shi. Wannan abun na kasa manta wannan abun. Shi kaɗai, in an ce ma ya fito baya fitowa. Ka gani? Sannan ɓangaren abin da ya shafi in aka ce infaƙi, za a ga cewa duk lokacin da aka ce infaƙi akan wani abu na addini, za a ga Shahid Jafar gwargwadon hali sai ya yi, ko da bai da kuɗi, sai ya yi inda ya je ya samo korance ne ya zo ya saka nashi. Ɓangaren haƙuri, Shahid Jafar sai ku zauna da shi ku ɓata lokaci, in dai ba kai mai magana ba, ba zai magana ba. In ka ɓata masa rai ma ba za ma ka gane ba. An gane ai. Ga kawaici, in dai ba abin da yake to zai ɗauki kayan sana'a sai tafi. Ba na manta wata rana ya zo ya same ni yake ce min shi dai yana tunanin in ba shi shawara, shi sana'a nan da yake yi, al'amuran da sai a hankali, da yake yana sana'ar abin nan ɗin littattafai ne da alƙur'anai. Sai ce to yana daɗewa ana ta yawo ba da yi wani labari dai. Sai ce da Allah in akwai wata shawarar da zan bashi ko akwai wata sana'ar da ya kamata ya yi, in bashi shawara. Sai nake ce masa, na ce to Malam Jafar, yanzu dai tun da ba a samu watan ba, a yi haƙuri a ci gaba da yin wannan ɗin. In Allah ta'ala ya kawo watan sai kuma a yi, amma dai yanzu bai kamata ba, tun da ba a samu wata ba, bai kamata a bar wannan ba. Duk da yanayin da ake ciki, wata rana in ba a samu ba, wata rana za a samu. An gane ai. So gaskiyar magana ni dai ban sani ba, ban san wani wanda za a ce gashi rigima ta taɓa haɗa su da Shahid Jafar ba. An gane ai. Kuma kamar yadda in mata Ahlul suke cewa shi'ar mu su ne bebaye, ko ma'ana mutanen da suke shiru, in ka ji za su yi magana to za su yi magana ne mai amfani. To gaskiyar magana mu a iya zaman mu da Shahid Jafar, mutum ne ba mai surutu ba. In dai ba kai kai masa magana ko kake neman sa da wata abin nan ba, ko kuma yana da wani abu na shawara ko kuma na wani ƙarin bayani, to shine za ku yi magana. Amma inda za ku zauna da shi kawai yana wurin, amma ba za ka san yana wurin ba. In dai ta batun wai ka ji surutunsa ne ko wani abu makamancin wannan, in zai yi magana kuma mai amfani zai yi. Ɓangaren Shahid Jafar kenan. So mu ɗan iya zaman da muka yi da shi na aiki ne, amma iyayensa da suke tare da shi, suka haife, suka zauna da shi, sun fi mu zama da shi, su ne suka fi mu saninsa. Inda za su yi bayani, wala Allah za su yi bayani sama da wanda za mu yi. An gane. Fatan da muke yi shine wannan bawan Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadarsa, mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon koyi da ayyukan da ya yi, kuma ya sanya mu ma mu samu makoma irin tasa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadarsa. Kuma iyayensa da suka ba su tarbiyya, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, domin duk inda ka zo ka ga mai tarbiyya to daga gida ya to da ita. An gane ai. So muna fata Allah subhanahu wata'ala Ya sakanta musu da mafificin alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ya amfanar da su da haihuwarsa da suka yi. So shahidi na biyu na arba'ina, wanda shi kuma ya shahada a hanyar Zaria, shi kuma shine Shahid Alhassan. Shi ma dai a wannan sabinu namu yake, wanda ake ce masa sabinu ɗin Said Alkamna'i. Shi ma Shahid Alhassan, ba za mu ce yaro ba, tunda ya samu babban matsayi, amma dai a shekaru kamar shi Jafar ya girme masa a shekaru, tunda shi Jafar yana da iyali, shi kuma ko aure ma bai ba, matashi ne. To gwargwadon hali shi ma irin bayanan da na yi a kan Shahid Jafar, to shi ma haka yake. An gane ai, kwabo da kwabo shi ma Alhassan haka yake, ba ya da hayaniya, ba ya da surutu, kuma sannan mai taimako ne shi ma a gidansu. In kai inda za ka zauna da mahaifinsa ka gaya masa, ya baka labarinsa, za ga irin gudunmuwar da yake basu. Saboda lokacin da ya shahada, gaskiyar magana ni kaina na girgiza, saboda na san irin gudunmuwar da yake basu ta ɓangaren a ce yayi yayi, ta ɓangaren kuma daidai lokacin da ya yi shahada, daidai lokacin kuma ya fara kawo ƙarfi, kuma ya fara samun abin da zai taimaka musu, kuma ta ɓangaren abin da ya shafi sauran abubuwa na masarufi na rayuwa. A daidai wannan lokacin kuma ya zo ya shahada. Ka gani? To kaga wannan mu jarabawa ce da mu da iyayensu waɗanda suka haife su. Na farko mutane ne jajirtattu a cikinmu wanda muka rasa su, su kuma iyayensu su kuma ‘ya'yaye ne masu jin ƙai a wurinsu, su ma suka rasa su. Sai dai babban murnar da za mu yi, da za mu taya su, da mu ma kuma za mu yi, shine sun tafi akan hanya mafificiya, ita ce kan hanya Allah subhanahu wataala. Sun tafi ne akan jajircewa, akan tsayuwa na batun abin da ya shafi tafiya ta iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane ai. Kuma shahada ba asara ba ce, nasara ce. Mutum ba zai gane amfanin shahada ba sai ranar gobe kiyama. ‘Yan uwan ma da ba su fahimci shahada ba, ‘yan uwan waɗanda suka yi shahada waɗanda ba su fahimci shahada ba, ranar gobe kiyama za su fahimci menene shahada. An gane ai. Kuma Allah subhanahu wataala ma da kansa yake cewa kada ma ku yi zaton waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne. A'a, rayayyu ne a gurin ubangijinsu, kuma ana azurta su. Ka gani? Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa rayayyu ne. To in Allah ya ce da mutum rayayye, akwai wanda zai ce mai matacce? Allah da yake kashewa yake rayawa shine ya ce wa wannan mutumin rayayye. Kaga ba wanda isa ya ce masa wannan mutumin matacce ne. Kuma Allah subhanahu wataala da kansa ya ƙara kuma ya ce yana azurta su. So sannan ta janibin kuma waɗanda suka yi shahadar, suka yi sanadin shahadarsu, su kuma waɗannan su ne taɓaɓɓu duniya da lahira. An gane ai. Allah subhanahu wataala yana cewa wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Ka gani? Wato mutum ma ya karkata ma daga aikin da suka aikata ma, mutum ma ya ji ma ya karkata ma da cewa ai kaza aka yi shi yasa suka yi kaza, to shi ma wuta za ta shafe shi. Ka gani? Kuma wani wurin Allah subhanahu wataala yana cewa dangane da batun abin da ya shafi kisa, Allah ta'ala yana cewa wa man qatala mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Ka gani? Wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama, kalidan fiha, kuma zai dawwama a cikinta. Wa ghadiballahu, kuma zai haɗu da fushin Allah, wala anahu, da tsinuwan Allah subhanahu wataala. Kuma sannan a ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa ya tanadi azaba mai girma